إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. كاسكي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukan yabo da godiya da jinjinan ban girma sun tabbata ga Allahu subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya ba mu dama da ikon haɗuwa a farfajiyar wannan masallaci mai albarka. Fitilar nan bata saitu ba. Mun haɗu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Malam Musa mai kaset da ke wannan gari namu na Karmo a birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Mun haɗu ba don komai ba sai don ci gaba da gudanar da karatu a cikin littafinmu na Iyakum wa Muhdasatul Umur, Risalatun ila Kulli Muslimin, na wallafar babban malaminmu a Sheikh Habib Ahmad Jibril, Madiru Markazu Amir Ibn Jarrah da ke cikin jihar Zamfara a garin Gusau. Babu shakka yau muna 18 ko ga watan Zulka'ida na shekara ta 1443 da yin hijira annabi mu, annabin tsira, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, yau shekara 1443, wanda ya yi daidai da 18 ɗin dai ga watan nawa ne naku 'yan boko? 19 ga watan nawa? 19 ga watan shida. Ina jin shi ne wata mai kukan akuya ko? Me ko ba shi ba ne? Eh, ba ba shi ba ne ko? Shekara ta 2040, 2022 miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam, idan labari ya inganta. Muna roƙon Allahu subhanahu wa ta'ala wannan zama namu Allah ya sanya masa albarka. Allah ya ba mu dama da ikon furta daidai da kuma yin aiki da daidai. Allah ya datar da mu daga wato ainihin karanta daidai da kuma yin aiki da daidai. Allah ya kare mu da kuskure da kuma yin aiki cikin kuskure. Muna roƙon Allahu subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da ikhlasi a cikin ayyukanmu. Abin da za mu faɗa da wanda za mu yi aiki da shi, muna roƙon Allah duka ya sanya mana ikhlasi a ciki. Allah ya maɗaukakin sarki ya datar da mu wajen dacewa da sakamakon da wanda suke yi don Allah suke samu. Za mu ɗora darasi a cikin littafin a shafi na 90 da ina jin da takwas. Nura, haka ne? 98 ko? To, kafin shiga littafi, a rana ita yau ƙura ta tashi ƙwarai. Muna ba wa junanmu haƙuri na irin zafi da aka yi da kuma wato ainihin abubuwa da suka faru. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu, kuma Allah muke roƙo ya gafarta mana abubuwan da muka yi na kuskure, wanda kuma mu yi na daidai Allah ya ba mu ladansu. Babu shakka Wato ainihin mun yi maganganu da suka shafi siyasa wanda abubuwa sun yi yawo ƙwarai. Ba mu gaza samun comment da ya kai 1,000 da wani abu ba akan maganganun da aka yi. Comment kawai, wasu su yi yabo, wasu su yi suka, wasu su yi zagi. To duka wanda duk suka yi abin da suka yi, muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya biya su da gidan aljanna. Wanda suka yaba, muna roƙon Allah ya maɗaukakin sarki abin da suka kyautata mana na zato, to Allah ya sa ya fi haka. Waɗanda kuma suka yi zagi, muna ƙoƙari muna yafe musu akan abin da suka yi na zagi. Akwai waɗanda suka yi ƙoƙarin kuma su ankarar da mu ko su wayar mana da kai akan wato ainihin ɗan siyasar su wanda muka yi ƙoƙarin cewa suka yi mun yi condemning. Sai dai kawai mu mun faɗi qualities ne guda biyar na shugabanci wanda shi wannan ɗan takara a abin da makaranta wato ainihin bai cika su ba. Idan mutum yana kuma da wani karatu da zai yi ko ya kawo na cancanta shi, shi ma ba mu hana ya je yi ba a inda ake sauraron shi. Amma nan al'ummanmu ne kuma ana sauraron mu, wannan ya sa muka isar da nauyin da Allah ya ɗora mana. Kamar yadda wani daga cikin malamai manya na ƙasa da ya kira ni, abin da ya gaya min kenan bayan ya ankar, ya ce to wani abin da muka yi, mu rabu da surutun mutane, al'ummar da muke magana da su suna sauraron mu. To tunda ko suna sauraron mu, haƙƙi ne a kan mu abin da muka fahimta mu yi musu bayani a kai. To muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki, wanda ya ji babu daɗi sai ya yi haƙuri. Yawwa, amma dai tabbas muna na akan matsayarmu. Wannan shine gaskiyar magana. Wasu suna ta ƙoƙarin kawo bayanai. Akwai wanda da muka tattauna da shi mun ɗan fahimci juna sosai, to yake nuna min ai shi wannan shugaban ƙasa da ko ɗan takara da APC ta tsayar, ai yana da ƙwaƙwalwa ne, yana da basira na iya jagoranci, yana da fikira. Da haka ba da lafiya ake mulki ba, yana da hangen nesa ƙwarai da gaske, ƙwaƙwalwar shi tana ja. Sai na ce to amma ya kamata yadda yake da basira da ƙwaƙwalwa kuma da su aka gudanar da wannan mulkin na APC na shekara 8, ya kamata a ce sun yi amfani da wannan basirar tasu da wannan fikirar tasu wajen tafiyar abin da ya shafi ita wannan gwamnati. Amma gashi nan muna ganin abubuwa sun taɓarɓare, kuma su ne manya a gwamnatin, kuma su ne shugabanni ko kuma su ne jagorori. To gaskiyar magana waɗannan dai su ne 'yan abubuwan da suka faru. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana ya kuma yafe mana. Da haka yana daga cikin abubuwan da gaskiya suka yawo a satin nan. To amma kai tsaye yau za mu tafi darasi kai tsaye insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Abin da muka yi na daidai a Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya yafe mana. Mu je kai tsaye. Abba, hasken ka har yanzu bai fita ba, ba san me ya faru ba. Okay, a wutan ne ko? To
Ba ɗan ƙara shi Malam Musa.
Kar a je ƙara shi ya mutu. To ina za mu tashi, Nura?
A ƙara shi ko?
To in dai za a ƙaro shi ya mutu kar a samu matsala.
Shi ne kuma nake tsoro ai taɓa shi.
Yawwa, ƙyale kawai mana. In kuma ana ɗan iya dabara to ana yi wani abu a yi. To mu je malam, yau karatu za mu tafi yi.
Bari a ɗan gwada dabara.
Kuma su ne shugabanni ko kuma su ne jagorori. Ina ne za mu tashi? Ku nake jira fa. 97 ko 98? A to ko kuna duba littafin naku kuwa? Au, kuma kun fi ni gaskiya fa. Ashe ba a yi ba can ko na je ina ta nazari akan tawassuli jama'a. To kaga wani aiki fa kai dakta, to ko kai za ka yi karatun dakta? To na gama nazari akan at-tawassul. Yanzu za mu tashi jami'ul aurat ne ko allati yata'abbadu biha. To Allah ya mana gudunmawa.
To malam ya ce minal bida'i wal muhdasat, yana daga cikin bid'o'i da kuma fararrun abubuwa da aka farar a cikin wannan addinin, waɗanda suka zama sababbin abubuwa kuma a ƙaga su a cikin addini na bid'a. Malam ce jami'ul aurad allati yata'abbadu biha ba'dun nasi allati ma anzalallahu biha min sultan la fi kitabin wala fi sunnati nabiyihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Jami'ul aurad, dukkan abubuwan da aka wato ainihin ruwaito su, allati ya ta'abbadu biha ba'dun nasi, yayi allati ya ta'abbadu biha ba'dun nasi, wanda wani sashi na mutane suke bautawa Allah da shi, allati ma anzalallahu min sultan biha min sultan, wanda Allah bai saukar da su, bai saukar da wata hujja, wata madogara a kansu ba. Lafi kitabin, babu wannan wato ainihin wurudi din da ya ce jami'ul aurad, wurudi, an gane ko, wanda ake wani sashi na mutane suke bautar Allah da shi, wanda babu shi a ƙur'ani, wala fi sunnati nabiyihi, kuma babu shi a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wala fi sunnati khulafa'ir rashidin, kuma babu shi a sunnar kalifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shiryayyu, ridwanullahi alaihim, yardar Allah ta tabbata a gare su. Walam tarid aidan, kuma ba a ruwaito ba dai anis sahabati, daga sahabbai, ridwanullahi alaihim, yardar Allah ta tabbata a gare su ajma'ina baki ɗayansu. Wala anit tabi'ina, kuma ba a ruwaito ba daga tabi'ai, rahmatullahi alaihim, rahamar Allah ta tabbata a kansu. To iya nan kafin mu ci gaba, wato madogara da ake ibada ko ake addini da ita su ne waɗannan hanyoyin da malam ya lissafo. Dukkan wata ibada ko wani azkar ko wani salati ko wata ibada da mutum zai yi, to ya zama a same ta a ƙur'ani. Ƙur'ani ya zo da ita. Idan a buɗe ƙur'ani ko Suratul Baƙara ko Ali Imran ko Nisa'i ko Ma'ida ko kuma sauran surorin Alƙur'ani, idan an buɗe su za a ga wannan addu'ar taka ko wannan azkar ɗin ko wannan ibadar taka. Amma idan ka zo da wata ibada babu a ƙur'ani mai girma, surorin Alƙur'ani 114 nan ba su zo da wannan ibadar taka ba, to ya kamata a ganta a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tatacciya. A samu wannan abin a sunnar Manzon Allah. A sahul kutub al-musannaf ba'da al-Qur'an huwa Sahihul Bukhari. Mafi ingancin littafi da aka wallafa ko aka rubuta bayan Alƙur'ani, mafi inganci shine Sahihul Bukhari. To a ga maganar ka kowannen ibadar taka ta zo cikin Sahihul Bukhari ko Muslim ko Tirmizi ko Ibn Majah ko Abu Dawud kowa Nasa'i. Idan babu a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to a samu a sunnar kalifofin manzon Allah guda hudun nan da Annabi ya ce shiryayyu ne, kuma ba aikin da suke sai shiryarwa. Annabi ya ce dukkan abin da suka umarce ku sunna ta ce, ko da ba ku gani ba ni na yi umarni da ita. Annabi ya ba su wannan damar. Annabi ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin, ina yi muku riko da koyi kashedi da ku yi riko da sunnata da kuma sunnar kalifofina ar-rashidin masu shiryarwa. Idan babu a sunnar waɗannan khalifofin manzan Allah guda huɗu, to wannan ibadar taka a same ta cikin aikin tabi'ai.
Tabi'ai su ne almajiran sahabbai, ko a'a, ya kawo sahabbai kafin tabi'ai, sai a same ta cikin aikin sauran sahabbai waɗanda ba waɗannan hudun ba, wanda ba Abubakar ba, ba Umar ba, ba Usman ba, Aliyu ba, duk ba su aikata ba. To sai a samu a cikin aikin sauran sahabban, kamar Sa'adu ibn Abi Waqqas, kamar Abdurrahman ibn Auf, kamar wa? Na'am, kamar Zubair, kamar Sa'id da sauran sahabbai irin Abdullahi dan Mas'ud, Abdullahi dan Abbas, irin su Abi Huraira. To sai a samu wannan ibadar da ka zo da ita, to an taɓa samu a tarihi cewa waɗannan sahabban sun aikata. Idan a duba ta duk cikin sahabbai babu, to sai a zo almajiran sahabbai waɗanda su kuma sun yi karatu ne daga gurin waɗannan da su yi karatu a gaban Annabi. To ta iya yiwa ba a da buƙatar wannan ibadar a zamanin Annabi, haka zamanin sahabbai, amma lokacin tabi'ai kuma sai aka samar da ita. To su tabi'an har yau suna da wani tsarki da sauran al'ummar duniya ba su da shi. An gane kuwa? Suna da wata tsarki, su ma suna da wata shaida direct daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadda sauran al'umma ba su da wannan shaidar. An fahimta kuwa? Sauran al'umma ba su da wannan shaidar, domin Annabi ya ce khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Annabi ya ce mafi alkhairin zamani wanda nake ciki, sai wanda ya biyo bayansa, sai wanda ya biyo bayansa. To wannan yasa idan ba a samu cikin waɗannan khalifofin Annabi ba da kuma sahabbai da kuma tabi'ai, to wannan abin kowaye ya zo da shi, wannan abin ɓata ne. Kuma wannan abin in dai ya ce addini ne, to sunan shi biɗa. In dai ya sa shi cikin addini, to ya zama biɗa kenan. Idan ko wani abu ne can na zamani wanda ba a saka shi a ce addini ba ne dole, to wannan babu matsala, sai a ɗora shi a ma'auni na shari'a, zai ɗau halas ko haram. An gane ko? Yana nufin ba a ji ne?
Ana ji, sai ɗaya ce ke aiki.
Ok, an fahimta ko? Amma wato ainihin za a ɗora shi a wannan ma'auni na karɓa ko rashin karɓa. Da haka duk wani abu da zai zama ibada yana zuwa ta waɗannan hanyoyin ne. Da ya saba wannan ka'idar ko waɗannan hanyoyin, to wannan abin ya zama tatacciyar biɗa. In aka ce biɗa, shi ne wani fararren abu, babu shi a Ƙur'ani, babu shi a maganar annabi ko aikin annabi ko umarnin annabi, sannan sahabban annabi mafiya tsada ba su aikata ba, sauran sahabbai ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba. To wannan abun ba zai taɓa zama addini ba. To shine malam sai ce ka salatul fatihi, kamar salatul fatihi allati za'amu annaha awhaha Allahu an tariqil malak al-malik al-malaki ko ila Muhammadil Bakari. Wai anya mai darasin nan mun nura ba mi ba ko?
Ba mu yi ba.
To malam ya ce ka salatul fatihi. Yawa, na san mun yi darasin nan. Allah kuwa, amma mu je mu gani. Kamar salatul fati allati za'amu annaha, wanda su kawo ta suke raye cewa auhaha Allahu, shi salatul fati wai Allah ne ya wahayinsa an tariqil malik, ta hanyar wani mala'ika, ila Muhammad al-Bakari, zuwa ga wani malami da ake ce mai Muhammad al-Bakari. An gane ko? Malai ce kaziban, wannan ai haza kaziban, wannan ƙarya ce, wa zuran, da kuma ƙirƙire, waftira'an, da kuma zurkai shaida zur, waftira'an, da kuma ƙagan ƙarya, alallahi, a jingina ma Allah. Domin tun bayan wucewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to babu wani mutum kuma da Allah yake mai wahayi ta hanyar mala'ika Jibrilu, babu shi. Domin Allah da kanshi ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'imati, sai ya ce waraditu lakumul islam dinan. Allah ya ce al-yawma, a yau, akmaltu lakum dinakum, na cika muku addininku. Magana wani ya zo da wani ƙari na wani salati, to wannan magana ce ta ƙarya. Kun ga wannan Salatul Fatih Ba annabi ne ya karantar da shi ba, annabi ba shi ya zo da shi ba. Ɗaya, sahabban annabi Abubakar da Umar da Usman da Aliyu ba su suka zo da salatul fati ba. Muƙaddara yanzu Allah ya manta da shi ne, bai kawo ba bawa annabi ba. To kaga bayan wucewar shi ya na eh, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare ko. To muƙaddara misali mantawa aka yi, to sai kuma a turo ma da sai a samu a aikowa da Abubakar, tunda shi ne khalifan annabi na ɗaya, shi ya ci gaba da sallah a masallacin Annabi, shi ya ci gaba da bada fatawa a masallacin Annabi, shi ya ci gaba da jagorantar yaƙi a rundunar da duk annabi da yake jagoranta, shi ne ya ci gaba da bada umarni. To sai a samu Abubakar an aiko da wannan saƙon da aka manta ba a turo masa ba, sai a aiko da shi ta hanyar wa? Ta hanyar Abubakar. Jibril ko da zai zo sai ya kawo Abubakar. Idan an manta kan Abubakar sai a turo ma Umar, in an manta kan Umar sai a turo wa Usmanu, idan an manta kan Usmanu sai a turo ma Aliyu, domin su ne mafiya alkhairin bayin da Allah i bayan wucewar annabi. Mai maha'iya ya ce ala inna khairan nasi ba'da Muhammadin, sai ce wazirahu qudman thumma Usmanul arjahu. Mafiya alkhairin mutane bayan annabi a wannan al'ummar, to waziran annabi guda biyu, Abubakar da Umar, summa Usmanul arjahu, sai kuma sai da Usman, wa rabi'uhum Aliyun khaliful khairi bil khairi munjahu, sai kuma na hudunsu shine Aliyu, sayyidina Aliyu radiyallahu anhu. To muskaddara su ma ba a kawo musu salatin ba a lokacin su. To sai mu tafi kan sauran sahabbai da suka rage, da suka ci gaba da yin jagoranci bayan wucewar shi waɗannan sahabban masu falala, irin su Muawiya, irin su Hassan bin Ali, wasa irin sahaba, duk ba san wannan salatin ba. To ina ga almajiran sahabbai irin su Sa'id bin Musayyib, akhir mutaqaddim, duk ba a zo musu da salatin ba, sai da a tsallake a zo kan wato ainihin Muhammadu Bakari. To wannan alama ce take nuna wannan salatin biɗa ne. Mala ce kaziban wa zuran waftira'an alallahi, wannan ƙarya ce da shaidar zur da ƙirƙirar ƙarya a jingina ma Allah. In ko har tana da falalar da za a kawo ta ko za a kawo shi wannan salatin, to ya kamata a fara dawa waɗannan sahabban masu daraja. Allah ya samu dace. An gane kuwa? Malam ya ce wa ka jauharatul kamal, da kuma jauhara, jauharatul kamal. Mece ce jauhara? Allati za'amuha, allati za'amu, ita ce wadda suke raya cewa annaha la tuqra'u illa bi taharati. Ita jauhara ba a karanta ta sai da wa? Sai da tsarki. An gane ko? Tsarkin ma wani iri? Tsarki na ruwa. Jauhara ba a karanta ta sai da tsarki. Tsarkin ma na me? Na ruwa. Bi ma'ana ba a yin ta da taimama. Kun san yanzu akwai yanayin da zai sa ka, an fahimta ko? Akwai yanayin da zai sa ka yi sallah ba tare da alwala ba. An gane ko? Wani irin yanayi misali? Irin rashin ruwa? Irin rashin lafiya. Kaga wannan sallar ko ta farilla ce, ya halatta mutum ya yi ta idan yana da uzuri, babu me? Babu alwala. Na'am, game ne? Ga magidanci ko? Yawwa.
In ba ruwa kusa.
Idan babu ruwa kusa.
Na lokaci zai.
To amma ita jauhara saboda darajarta, in dai baka da tsarki na alwala to ba a yin ta. Labi turabiya, ba a yin ta da tsarki na turbaya.
Li'anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam yahduru inda qira'atiha, suka ce domin annabi da kanshi, suka ce annabi da kanshi yahduru, yana halartowa, inda qira'atiha, lokacin da ake karanta ta. Annabi da kanshi yana zuwa gurin lokacin da ake karantawa. Idan ana karanta jauhara, annabi da kanshi yana zuwa inda ake karantawa. An gane ko? Wannan kuma za ka samu a cikin Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani, a nuska wacce take tsohuwa, mujalladi na 1, shafi na 124, za ka samu wannan maganar. An gane ko? Ita jauhara idan ana karanta ta, annabi da kanshi yana zuwa gurin. Kaga wannan ma ai wata ƙarya ce special, ko ba gaskiya ba ne? Eh, ka gani, kaga ita ma ƙarya ce mai kyau. Allah ya kiyaye. Malai ce kaziban wa buhutanan, wannan ma ƙarya ce da ƙirƙire, wa zuran, da shaida ta zur, lisaddil muslimina, kuma duka an yi ne don a katange musulmi an manhajil kitabi wa sunna, akan bin tafarkin alqur'ani da sunnar Manzon Allah tatacciya, wa ma alaihi salafuna as-salih, kuma da kange mutane akan bin hanyar tafarkin magabatanmu na ƙwarai. Allahu yajzihim bima yastahiquna bihi ko yastahiqunahu, Allah ya wato ainihin saka musu da abin da suka cancance shi. Allah bi ma'ana Allah ya wato ainihin mayar musu da aniyarsu da abin da suka cancanta da shi. To na farko malam ya kawo abubuwa guda biyu, sai ya takaita a kansu. Ya kawo Salatul Fati, ya kawo kuma wato ainihin jauhara. An gane ko? Ya kawo Salatul Fati, ya kawo jauhara. To ita Salatul Fati, idan ba ku manta ba, ita ne za ku ji da yawa ana magana kanta, kan cewa falalarta da darajarta ta kai wato ainihin ga wanda ya karanta ta sau ɗaya, to yana daidai da mutumin da yi saukar Alkur'ani so nawa? Ita ma wannan magana tana a cikin Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Ma'ani. An gane ko? Ita ma tana nan a rubuce. To sannan kaga ita ma magana ce ta ƙarya zunzurutu. To ita kuma jauhara, idan ana yin ta, annabi da kanshi yana halartar gurin. To kaga in aka ce yana zuwa gurin, shin ya mutu kenan ko bai mutu ba? Ko tasowa yake yi? Don ka samu tataccen ɗabi'a sai ce maka, to me a ciki Allah ba zai iya ba? Shin tasowar ne ba zai iya yi ba, ko Allah ne ba zai iya taso da shi ya zo gurin ba? An gane ko? Haka za su ce maka. Bayan Allah ya riga ya gaya mana innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Allah ya ce lalle kai zaka mutu kuma su ma za su mutu. Innaka mayyitun, lalle kai matacce ne, wa innahum fa mayyitun, kuma su ma za su mutu. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Allah ya ce annabi Muhammadu bai kasance ba face manzo daga cikin manzanni wanda sun gabata. Allah ya ce afa in mata, yanzu in ya mutu, alama take nuna zai mutu ko ba zai mutu ba? Yanzu da Allah yake ba labari lokacin annabi na nan, labari ne Allah yake bayarwa. Afa in mata, shin yanzu idan annabi ya mutu, au qutila, ko a kashe shi, in qalabtum ala aqabikum, yanzu ku sai ku juya akan digadiganku. Allah ce wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirina. An gane ko? Shikenan. Wannan ƙarya ne. Shi yasa wannan ƙarya ne. Annabi yana nan kwance a makwancinsa, baya tasowa ya je ko ina. Yawwa, kawai so ake a fake da guzuma a harbi karsana. Akwai inda ake son kaiwa. Inda kun ga ai wanda ya zo da wannan salatin, kaga ai za a ce yana da daraja, yana da falala, kuma kaga za a gabatar da shi akan waɗancan masu darajar da duk duniya ta yadda su ne namba ɗaya. Ba gaskiya ba ne? Karke za a naɗa musu kujerar walitaka a yayin da babu sunansu a Ƙur'ani, babu sunansu a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ba shi ya naɗa su ba, ba kowa ba. Ba gaskiya ba ne? Wanda in dai falala ne ake magana ko walitaka, dole waɗancan sahabban su ne karan farko.
To shi sa waɗannan abubuwan duka ƙirƙirar ƙarya ne, kasancewar ba su a Ƙur'ani, ba su a hadisi, ba su a duk inda za ka samu labarin magabata, babu. Wasu abubuwa ne ƙirƙirarru, to kuma su ne ake so kai mai saurare ka yi taka tsantsan a kansu. Kan wani ya kawo maka wani abu babu madogara Ƙur'ani, babu a sunna, babu aikin sahabbai, babu aikin tabi'ai, wannan abin kai watsi da shi komai, kuma ba zai taɓa zama addini ba har alƙiyama ta tsaya. Wannan ita ce ka'ida kawai. Shi za kuke gani za a ga Ahlus Sunna wal Jama'a harshen su iri ɗaya ne a duk duniya. Har kullum in ka zo da abu za su ce ina yake a Qur'ani, saboda Qur'anin nan babu da sama da shi. Za ga wannan tambayar suna jin zafin ta ƙwarai, kuma dole ne a tambaye ka yi, amma tana da zafi. Ku komai sai ku ce Qur'ani sunna, Qur'ani sunna. To kai hular da kake sa a ina aka ganta a Qur'ani? Kai wannan da kake sa nan ma bai sa wando ba. Ai jirgi da kake hawa babu shi a Qur'ani. Waye waye sai a shiga kama kame. To jirgi ai ba addini ba ne, akramaka Allah. Hula ba addini ba ne. Yanzu in na cire hula ta nace zan yi karatun nan ba hula, ina da zunubi? Yanzu da na sa ta lada nawa zan samu? Ka gani yanzu ga wasu nan duk babu. Kun fi na fi ku da wani abu?
Wasu kwatanta da hoton wayan ƙwallo.
Wannan babu wani abu a ciki. Ana maganar abin da kace addini ne, in an yi akwai lada.
Za ka gan shi sun manna jikin moto ko mashin ko wai ya kare su.
A gani na ga wani dan musabaka satin can, shi ma yana ta magana, ya ɗau zafi. Su sai sun yi musabaka, sai sun yi kaza. Ko da ni ke o yana ta maganganu tunda na yi karatu na ce ta duk biɗa ce. A ranar Juma'a yana ta abin nan, ai wane ya karatu. Duk matsalar shi ne kowa bai san a taɓa nashi. Su wallahi ko biɗa ce sai sun yi waye mutuwa ya tashi. Matsala ce ta ina maganan, ina karatun nan yake a Qur'ani, ina yake a sunnan Annabi, ina yake aikin sahabbai, ina yake aikin tabi'ai. Na rantse maka da Allah, idan ya fi musabaka, in dai bai cika wannan shaɗan ba, babu, wallahi biɗa ne. Sai dai kawai ka ce kila na bambanci da biɗar waɗancan, tun da ƙarshe akwai wani ɗan amfani da za a samu misali, ko ba haka ba ne? Wanda kila haddata amfani wanda yaron da yi misali, shi ne kawai gaskiya. Amma haka za a yi ta zagayawa, a yi ta kewaye kewaye, ba su da wani bambanci, malam.
Wani na nan a Nasara da ya mutu, shi ma kabarin sun mai abun hoton.
To.
Ana zuwa.
Ƙarshe kawai wasu ne ake so a ɗaga darajar su da irin waɗannan abubuwa. Tunda mutum inda ya ce ya yi mafarki mala'ika Jibrilu ya kawo mai wahayi, ya kawo mai saƙo, kaga ai mutum ne mai daraja. In ba a yi da gaske ba sai ga ana bashi wani matsayi ya fi na Abubakar da Umar da Usman. Ka gani ko? To mu tafi mu gani. Minal bida'i wal muhdasat, yana daga cikin bid'o'i da kuma kagaggun abubuwa waɗanda a ƙirƙiro a cikin wannan. Mun gama da waɗannan bid'o'i. Waccan biɗa ta tara sai ya ce at-tawassulu bi barakati fulani, domin suna da alaka, shine yin tawassuli. An gane ko? At-tawassul shine at-taqarrub, neman kusanci, bi barakati fulani, da albarkar wani mutum. An gane ko? Neman kusanci zuwa ga wani mutum. Da ya ce fulani yana nufin kowane mutum. Yana daga cikin biɗa ka riƙa neman kusanci zuwa ga Allah amma bi fulani, da wani mutum. Wannan mutumin kowane ne shi, wa haƙihi, da kuma haƙƙinsa, wa jahihi, da kuma neman albarka da haƙƙin wannan mutumin, ko kuma da wato ainihin fuskarsa, wa wajihi, da fuskarsa, wa khatirihi, da kuma girmansa, wa hurmatihi, da kuma alfarmar da yake da shi, wa sharfihi, da kuma ɗaukakar da yake da shi. Kun ga wasu kalmomi makamanta juna ko? Yalwan Larabci ne, duk ma'ana ɗaya suke nufi. Ka nemi albarkar wani mutum saboda matsayinsa ko girmansa ko darajarsa ko falalarsa. An gane ko? Duk ɗaya ne ai, abu guda ne ai.
Wani hawiha da makamantan wannan. Lam yushra bi zalika, Allah bai shar'anta haka ba kwata kwata. Allah babu wani mutum guda da ya ce ka nemi kusanci zuwa ga Allah ta hanyarsa, babu. Wannan ita ce tatacciyar aƙida. Ka san yana daga cikin matsalar da muke samu da har waɗannan Kiristocin, su suna tunanin fa da yawan su, wasu jahilai daga cikin su suna tunanin da yawa wai yadda su ɗauki Annabi Isa haka mu ɗau Annabi Muhammad. Eh, wasu haka suka ɗauka. Suna ganin yadda mu ɗau Annabi Isa, ana neman albarkarsa, ana neman tabarrakinsa, mu ma haka ɗau mu Annabi Muhammadu. To shi ne aka samu wasu jahilan musulmai kuma, kun gane ko, su kuma sai suke koyi da Yahudawan. Shi wancan ya ɗora cross yana neman albarkar wannan abin da ya ɗaura ne, kai kuma sai ka ɗaukar wani shehi, kai ma kana neman albarkarsa. Kun gane ba yi cross ba kuwa? Kun gane matsalar kuwa? Shi yasa da hoton annabi na annabi za su makala wallahi.
Ai na yi magana kwanaki, nace da Allah ya sa an samu hoton shi kawai. Da an
Kun gane wani matsalar kuwa? Su Kiristoci suna makalawa ne fa don neman albarkar shi. A'a, dan Allah ne, yana da daraja, yana da matsayi, yana da wani darajar da za a nemi albarkar shi. To sai a samu musulmi kuma suka yi fahimta irin ta Kiristoci, su kuma sai suke ganin su ma ai to yanzu tunda babu annabin, ai akwai wasu makusanta annabi da su ma idan ka riƙe su za ka samu matsayi gurin Allah. Shi yasa ai ku kalli duk irin design din da aka yi ma cross, sai kun ga an je an kofo shi an wa waɗannan shehunan. Ku lura da kyau, idan na sarƙa ne aka yi maka Jesus, sai ga wannan shehin shi ma an mai na sarƙa. Idan na hannu ne aka yi wa Jesus, sai ga shi ma wato ainihin waɗannan shehunan an yi musu na ɗaurawa a hannu. Idan mai wani za ka ga akwai wani mai kamar "I love you" haka da ɗan wani star haka da Jesus ɗin, su ma sai ga sun je sun yo, saboda dama daga can suke ɗauko wato ainihin aƙidar.
Har zobe.
Har zobe iri ɗaya ne. To babu wani mutum guda da Allah ya shar'anta sai ka bi ta hanyarsa ko sai ka nemi albarkarsa sannan ka samu kusanci da Allah, babu. Zan kai ka yi li'anna du'a huwal ibada, domin ita addu'a ita ce ibada. Addu'a kai tsaye ibada ce. Shi yasa idan baka yi karatun aqida ta Ahlus Sunna wal Jama'a ba, sai ka ɗauka sallah kawai ita ce ibada, azumi shine kawai ibada, zuwa aikin haji shine kawai ibada. A'a, addu'a ma ibada ce. At-tawakkul yana daga cikin ibada. Annazuru ibada ne. Annusuku dukkanin uku ne na ibada wanda da ka juyar da su zuwa ga wani Allah, an samu matsala. Walam yarid an nabi sallallahu alaihi wasallam, malai ce ba a sami ruwaya tatacciya ingantacciya daga annabi ba, wala anis sahaba, ko daga sahabbai, wa tabi'ina, dama hanyoyin kenan, ko kuma da daga tabi'ai, wala an ahadin min a'immati hadha din, kuma ba a samu ba daga ɗaya daga cikin jagorori shugabanni na wannan addinin jawazu zalika, waɗanda suka halatta haka, suka halatta a nemi albarkar wani i kusantar da kai zuwa ga Allah. To ba a samu ba, sahabai ba su yi haka ba, tabi'ai ba su yi ba. Malam ya ce kuma ba a samu wani daga cikin shugabanni jagorori ba, kamar Imamu Malik, kamar Ahmadu bin Hanbal, kamar Imamu Shafi'i, kamar Abu Hanifa, dukkaninsu ba a samu sun yi da'awa cewa ana neman albarka da wani ya kusantar da kai zuwa ga Allah ba. Kaf ɗinsu babu wanda yi wannan fatawa. Ana fahimta jama'a? Fa huwa la shakka annahu bid'atun. Malam ce don haka babu shakka bid'a ne. Abin da ake nufi, waɗannan duk ba su yi ba. Ku riƙa da Allah tafiya akan harka ta ilimi jama'a, ba harka ce ta zafi ba. Abin da ake ma nufi, waɗannan duk idan ka je ka duba babu yadda yake a rubuce, ka samu a rubuce a littafi sun ce a yi wannan. Duk abin ya samu asali ne bayan su da aka samu rubabbun malamai masu son mulki da matsayi, da sai dai a ce su ne su wane.
Fa huwa la shakka annahu bid'atun wa dalalatun fi ibadati Allah ta'ala. Biɗa ne, bata ne a cikin bautar Allah madaukakin sarki. Sai ga an mayar mutum da shi kawai, maimakon in roƙi Allah ya kuma yana roƙon wani, saboda ya ga yana ganin wani ɗin yana da albarka, yana da wani abu. Sai ya zama mutane yanzu ba sa ganin matsayin Allah, sun koma suna ganin matsayin wani. Suna ganin idan wani ya lamunce musu kawai ya lamunce. Yanzu ba akwai waɗanda wai da kaje suka ɗan shafa kanka, wai su yi ma addu'a, wai kawai ka ci mulki. Allah na gaya maka. To da Allah ya tashi tona musu asiri, wani ya je an gaya ma ya cire kan, an shafa kan, an sa mai albarka, an tabbatar mai ya ci. Duk ga yana sun faɗi firamare election. Tun a firamare kaga. Allah shi kiyaye. Tun ba a kai ga kaga zaɓe na gaba ba, a firamare ba ka gane ashe shehi ba yayi. Ina wallahi da ya shashafa kanka kawai ɗaya bai maka albarka yi. Wallahi ba albarka ya sa maka ba, ya kwashe ma ita ne.
Sai dai Allah ya ba shi lamuni shi ke.
Wallahi malam. Sai ya ce me? As-sunnatu hiya, abin da ya zo a sunna shine an tas'ala Allah bi asma'ihi al-husna. Ana tawassuli ne ba da wani mutum ba. Abu na farko, wannan gabar ku kiyaye ta. Ana tawassuli ne bi asma'ihi al-husna. Na farko ana tawassuli shine neman kusanci zuwa ga Allah da sunayen Allah din mafiya kyau. Ana tawassuli kuma wa sifatihil ula, da kuma siffofin Allah waɗanda suke maɗaukaka. An gane ko? Na uku, abu na uku ko na biyu kenan, idan ka haɗe sunaye da siffofi a matsayin abu guda, to ana tawassuli kuma wa bi imanika. Mutum na tawassuli da imanin da yake da shi. An gane ko? Na uku ko na huɗu, wa a'malika as-saliha. Ana tawassuli neman kusanci zuwa ga Allah da aikin da mutum yayi na ƙwarai. Kun ji aqida mala. To kafin mu fara kawo hujjoji, ka san shi mai neman tawassuli sai ya ce maka, idan ka ce yana bautar malamin ko yana bautar shi, sai ya ce maka ba bautar shi yake ba. Wannan the same thing da amsar da su ma mushrikai suke bayarwa a cikin suratul Zumar, da Allah ya ce ala aya ta farko, ta biyu zuwa ta uku, da Allah ya ce ala lillahi dinul khalis. Addini Allah ya ce lillahi, addinul khalisu lillahi. Addini ana tsarkake shi ne da ikhlasi, a yi don Allah kadai. Ana tsarkake a yi addini don Allah ne kadai, ba don wani ba, ba don kowa ba. Ba addini don kowa sai don Allah kawai. Sai Allah ya ce ala lillahi dinul khalis wallazina takhadhu min dunihi ko awliya'a, waɗanda suka riki wani abu koma bayan Allah a matsayin shugabanni, a matsayin malamai, a matsayin masoya, a matsayin abubuwan da suke neman albarkarsu, sai suna cewa ma na abuduhum, ba bauta musu muke ba. Idan ka samu duk masu neman tabarruki da waɗannan shehunan, za su ce maka ba sa bautar su, domin abin da suka ɗauka bauta shine yi musu sujada ko musu ruku'i ko wani abu makamancin wannan. Za su ce maka ma na abuduhum illa li yuqarribuna ila Allah zulfa, sai dai muna so su kusantar da mu zuwa ga Allah kusantarwa ne.
Sun zama tsani.
Kaga suna so su tsanantar da su, muna so ne su kusantar da mu domin su 'yan majalisar Allah ne. To inda akwai wanda ya halatta ka roƙe shi kar ka roƙi Allah, to da wane ne? Ya zama Annabi Muhammadu ne. Bayan shi zama sahabbai ne, bayan su ya zama tabi'ai. In ko har annabi sahabbai ba su roƙe shi kai tsaye ba, sun roƙi Allah. In ko sahabban annabi tabi'ai ba su roƙi sahabban nan ba, sun roƙi Allah. To ashe babu wani shehu da za a ƙyale Allah da manzon Allah a roƙe shi direct, ko akwai shi?
Kun ga babu. To shi yasa Ibn Kasir da ya fassara wannan ayar, sai su mushrikan ai da suka tashi sai suke karawa, idan su zo kurin aikin hajji sai su ce labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, sai su ce illa sharikun huwa laka. Kai ka ji wani wayo, sai su ce illa sharikun huwa laka. Kaga labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, mun amsa maka babu wani abokin tarayya tare da kai. Sai su ce illa sharikun, sai abokin tarayyar da huwa laka dama naka ne. A gane ko? To da haka sai a ce maka ai waɗannan duk makusanta Allah ne. To inda yana da wasu abokanan tarayya da ya yadda ka roƙe su ka bauta musu koma bayansa, to me ma'anar qul huwallahu ahad? Me ma'anar Allahu samad? Lam yalid wa lam yulad. Babu. To ana neman albarka da wasu abubuwa, amma abu na farko shine bi asma'illahi wa sifatihil ula, sunayen Allah da siffofin shi wa madaukaka. Mala ya ce Allah ya ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunaye mafiya kyawu, fad'uhu biha, ku roƙe shi da su, ai ku yi tawassuli da waɗannan sunayen wajen roƙon Allah, wajen kamun kafa zuwa ga Allah. Idan kana neman arziki, to a cikin sunayen Allah akwai ar-razzaqu, sai kai ta kiran ya razzaqu, ya razzaqu, ya razzaqu, ya razzaqu. Inda kana yin tawassuli ne amma da sunan Allah da yake da siffa ta mai azurtawa. Waye ba da wannan damar? Alƙur'ani. Allah yana da suna alganiyu. Kana so Allah ya wadata ka, sai ka ɗau alganiyu da dukkan sauran siffofinsa da sunayensa. Sannan ana, an gane ko? Ana kuma neman tawassuli zuwa ga Allah bi imanika, da imaninka. An gane ko? Imanin da bawa yake da shi, to ana tawassuli da shi. Kai ka san alaƙarka da Allah, ka san imaninka da Allah, na gaskiya ne ko na ƙarya ne. Irin shi ne wannan za ka ga akwai bayin Allah saboda imaninsu da Allah, idan suka ɗaga hannu suka ce da Allah a yi ruwa yau, sai an yi ruwa, saboda imaninsu da Allah. Hadisi ya tabbata, hadisin sahibu Jurayj. Kun ga wannan mutum ba sahabi ba ne, amma annabi ya ba da labarin shi, ya faru ne ma ba ma al'ummar annabi ba, amma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari saboda imaninsa da Allah da ibadarsa da kusancin shi zuwa ga Allah. Irin abin da ya faru da annabi Isa na mu'ujiza, yaro i magana yana tsumman goyo, sai da yaro ya magana yana tsumman goyo a lokacinsa. Wallahi malam, wasu abubuwa suka faru na jarabawa tsakanin shi da mahaifiyarsa, yana can yana ibada, wata masharranciya ta mai sharri ya yi zina da ita har ta haihu. A zo aka rushe shi. Dama ka san jira shi ake da malamai da ustazai, har jira ake kai laifi a ce sun yi kaza, sun yi kaza. In ba jira ci ake ba kai da malamai malam, kowa ya harka shi. Wai Ahmad Suleiman dan yawa Atiku addu'a, duk an media kamar za a yi tashin alkiyama. Wai saboda to Atiku arne ne, to can da aka yi ta yi wa shi wannan da yake kai fa duk ba laifi ba ne, sai yanzu da awo Atiku. Kar ka ga maganganu kaca kaca, a'a waye mutuwa ya tashi, dan me zai wa Atiku addu'a? Saboda dama jira ake a ga laifin malamai. To malam ko yayi dan an bashi kuɗi laifi ne? Mawaƙi ma yayi an bashi kuɗi, to sai me? Shi fa addu'a ya roƙi Allah ya bashi mulki, ko ba addu'a ba? Mawaƙan nan a banza gashin da ake zuwa ake ba su kuɗaɗe miliyoyi. To a saboda shi malami jira shi ake da shi, don me zai yi addu'a? Can da iro mana wannan popular support din duk ba a ce dan me ba, tun da ana yin ta lokacin aka yi roƙo mana 40 ba da 40.
Kai malam, Allah shi kiyaye. To wannan malami aka je a rushe gidansa, aka ɗauko shi a taho da shi. Ya ce me ya aka ce matsiyaci ba gashi nan ba, kai kai mata ciki, kullum kuna wa'azi kuna kaza, ashe duk kuma yan iska ne, ƙaryar banza, ai ƙaryar ka ta ƙare yau. Yace ina yara? Aka ce gashi. Ina uwar yara? Ta ce kai kamun ciki ƙarƙashin rumfaka kaza kaza. Sai ce to babu komai. Sai ce to a ɗan bashi dama da Allah. Ya roƙi gafaran mahaifiyarsa, sai ya kabbarta, ya yi alwala, ya je ya yi alwala, ya sallah raka'a biyu. Bari ka gane inda ake tawassuli da imani. Ya yi alwala raka'a biyu, sai ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, ya roƙi Allah ya barrantar da shi daga wannan abin da ake mai. Sai ya ce a zo da yaron. Duk jama'a an taru. Sai kawai ya taɓa cikin yaron haka, sai ya taɓa shi da ɗan yatsa, sai ya ce kai, man abuka, waye ubanka? Sai ce abi fulanun ibn fulanun ibn fulanun. Ice babana shine wane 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 wane. Eh, sai ya faɗi ubansa da inda aka kwanta da uwar tashi. Nan take yaro i bayani. To kun ga inda imani ke aiki. To kai yanzu sai ka auna imaninka ka gani. Kai yanzu sakatare ya yi haka. To Allah shi kiyaye. Wa amalika saliha, sai kuma aiki na ƙwarai. Ana tawassuli da aiki na ƙwarai. Shi ma muna da hadisi na Ashabul Gar, hadisi ne shi ma authentic. Annabi ya ba da labari, su ma wasu sahabbai ne, wasu mutane ne daga cikin al'ummar da suke kasance kafin zuwan annabi cikin Banu Isra'il. Malam, suna cikin tafiya, su uku ne, sun shiga wani falalan dutse. Kawai dutse, wani rami haka, wani dutse ya gangaro daga sama, kawai sai ya covering ɗin ramin. Kai ka ce dama murfin gurin ne. Suna bacci haka sai suka farka, sai guri dindin. Aiki ga mai yinka. Ka san to yanzu ko kai ne yanzu misali kai wa Musa, wa zaka kira yanzu a lokacin? Ka san kowanne ɗan shehun nan kaga ana kira fa duk kawai dama ta bayar. Mutum yana cikin koshin lafiya ne, in ya ga bala'i ha tafiya ake direct gurin mai gida gaba ɗaya, a kyala kowa.
Allah za ka je
Wallahi malam, rami ko wannan dutse ya covering ɗin ramin. Ɗaya ya ce to kun ga fa irin wannan sai dai mu tafi guri gaba ɗaya mai duka gaba ɗaya. To kuma yanzu ka san cewa kai in baka da kyakkyawar alaka da Allah, ruwan Allah da kai. Ka'idar Allah, faskuruni azkurkum washkuruli wala takfurun. Allah yana tuna ka ne idan ka tuna shi, idan ka manta da shi ya manta da kai. Waɗannan abubuwan da kaga Allah ya umarce mu mu yi muna wasa da su, akwai ranar ta. Idan raka'a biyu kake tsayawa ka yi bayan kayi sallah, billahi allazi la ilaha tana da rana kuma za ka ga amfaninta. To duka sai suka yi tawassuli, wannan abin da muke magana, sai suka yi tawassuli da aikin da suka gabatar wanda sun tsantsaita ikhlasi, sun yi shi ne domin Allah. Ɗaya ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, ya ce ya Allah, ka san inda a nan gurin za ka yi kaza a gaba bata taso ba, abin da ka yi a baya ake magana. Ɗaya ya ce ya Allah, ka sani ni ina da mahaifa guda biyu, uwa da uba, kuma ina da yaya da mata. Kullum sai na fita in nemo abin da za a ci. Allah ka sani idan na zo ba na gabatar ma da iyalina abinci su ci su sha, sai na fara da uwa da uba, sai na fara da mahaifana. Allah kuma ban yi wannan ba sai dan kayi umarni a girmama iyaye. In don kai na yi, Allah ka sani. In ba don kai nake yi ba, Allah ka sani. In ka amsa wannan aikin da na yi don kai na yi, Allah ka buɗe mana ƙofar nan mafita. Wallahi dutse kawai sai ya motsa. Ya yi don Allah ko bai ba? To ana tawassuli da aiki na ƙwarai jama'a. To kai ma kai da tsaya kai shiru ka natsu a rayuwarka. Yanzu in wani bala'i ya same ka, wa ina fa cikin abin da ya sa bala'i ya mana yawa. Duk tare musulmi yau babu wanda zai daga hannu i addu'a mala. Na faɗa tun kwanaki da aka kwashe mana yara 100 ɗin nan ɗaliban makarantar ta gina. Malam, yara ƙananan yara da ba su yi wa kowa laifi ba su kwana 100 hannun ɓarayi.
Duk garin ba wanda zai iya addu'a Allah ya sauko da wannan mutane bala'i. Kai san al'umma ta lalace. Alaƙar mu da Allah ce wallahi ba ta da kyau. Dukanmu sai dai abin da Allah yi kawai. Wallahi malam. Amma mutum ɗaya malam da yake da kyakkyawar alaƙa da Allah, wallahi in ya roƙi Allah malam sai Allah ya cire mu daga wannan yanayin da muke ciki. Amma malam an zo an yi zaune, na biyun ya ce, ya Allah, ka bani dukiya, ka bani dama. Allah, akwai wata yarinya a cikin familinmu, ba yadda ban yi ba ta aure ni, ta ƙi. Na yadda zan yi in yi amfani da ita in yi lalata da ita, ta ƙi yadda. Ran nan talauci sai ya cin mata, mijin babu, sai ta tuna tana da ɗan uwa kuma mai arziki, sai ta taso ta taho. Da ta zo yanzu ba ya samu dama ba, ya ce ba zai taimaka mata ba sai ta yarda da wannan buƙatar tashi ɗin nan. Sai ya tuna mata, Allah ka raba mana sharrin zina. Sai ta haƙura ta koma, ta kuma zuwa ta wafa, ta buga, ta dawo babu, ta dawo, ya kuma tuna mata. Da ta dawo a na uku sai ta yarda. Mace ai talauci bai kyau da mace. Kar ka kuskura ka bar 'ya'yanka mata cikin talauci ko matarka, duk tarbiyyarta za ta iya lalacewa. Kar ka kuskura, kar ka kuskura, kar ka kuskura yarinya tana shigowa da wani abu ba kai ka sai mata ba, ba uwarta ba. Kar ka kuskura, kuɗi na san da yarin mace. Kar ka kuskura ka yadda da wannan ɗabi'a. Kar ka kuskura ka buɗe ma iyalinka wannan ƙofar. Malam sai ta shigo ta amince. To ka san ka kiyaye yadda ta samu tarbiyya malam. Ta kwaɓe kayanta, ta kwanta, ta yi komai. Shi ma ya cire kaya, ya shiga tsakiyarta. Sai ta ce, ka ji tsoron Allah, ka tuna abin da za ka yi Allah bai halatta maka ba. Wallahi wannan lafazin da ta faɗa mai nan take sai tsoron Allah ya zo mai, sai kawai ya tashi ya mayar da wandonsa, ya mayar da kayansa, ya ce tashi, ya ɗau abin da take nema ya bata. Duk duniya ba wanda isan an yi wannan sai Allah. Ka jira na yi aiki na ƙwarai. Sai ya ce, Allah ka san an yi haka, kuma na bari ne don wannan tsoron Allah, don tsoron naka, in don kai na yi, Allah ka buɗe mana ƙofa mu fita. Wallahi dutse sai ya ƙara matsawa jama'a. Sai ga waje suna gani amma ba za a iya fita ba. To ka kaddara kai ne yanzu, da me za ka fara? Mu kaddara kai ne na uku, Malam Musa yanzu. Ka kaddara yanzu kai ne. Ya ji ya ce na'am. An ce kai ne. Malam Musa, yanzu don Allah in kai ne da me za ka fara? Kai ya rage yanzu ƙofa ta fita. To me za ka tuno wanda kake da garantin don Allah kai?
Ai ko sai ya zo.
In kai na nuna me za ka tuna?
Zai zo da gudu.
Malam Ibrahim fa?
Kawa Allah. Sai shi. Ai zai zo malam insha Allah.
Eh? Idan ba abin da za ka tuna, to yanzu kowa ya yi tanaji, wata zawwadu. Kowa ya je yi tanaji. Idan ma yanzu nan da muna nan wani bala'i, wani abu zai sauko nan, kowa yana da abin da zai daga hannu ya roki Allah ya fita. Sai dai in ya zama ajalinka. In ko baka da shi, ka koma ka gyara alaƙarka da Allah. Wallahi na gaya muku. Eh? Wannan shi ne gaskiyar magana. To mu ƙyale na ukun ko? Mu koma kan littafi. Kala malam ya ce, eh? Mu ƙarasa a samu gaba, kai takwas ta wuce shi. Ka gani? Na ukun wani yaro ne, yana mai kuɗi ne shi ma. Yana baza aiki. Ran nan ya sa ƙodugo ya raba ma'aikata a gona ana ta aiki. An gama aiki ya sallami kowa, aka ce ina wane, aka ce ya tashi bai dawo ba. Ya jira shi, ya jira shi bai dawo ba. 'Yan sakamakon nashi da abin da za a sai mai, sai ya sai wata akuya 'yar dabba haka, sai ya saya ya ɗaure mai. Shekara ɗaya bai dawo ba ta haihu. Shekara biyu bai dawo ba ta kuma haihuwa. Dabbobi har su zama garki.
Malam, ran nan sai ga mutumin nan. Ce ka gane ni? Ce ban gane ka ba. Ni ne wane wane da muka yi aiki da su wane shekara kaza da dadewa, muka yi maka ƙodugo, ban karɓi kuɗi na ba, aka kira ni tafiya ta, ni ne na dawo ka bani haƙƙina. Yace kai ne? Yace ni ne. Sai ce to zo mu je. Sai nuna mai wannan garke na dabbobi. Sai ce to ka ga nan gurin naka ne. Sai ce a'a, ni ba na son izgili, kuɗin aiki na zaka bani. Sai ce a'a, wannan garken duka naka ne. Yace don Allah ka sallame ni in wucewa ta. Yace billahi ladhi, kaji kaji abin da ya faru. Yace nan nawa ne? Yace eh. Ya kwance ya ka kada, bai ce mai nagode ba, bai ce Allah saka da alkhairi ba, ba a cire kuɗin dusa ba, ba a cire kuɗin kiwo ba, ya kada ya gaba. Shi kuma ko bakin ciki bai ji ba, yana jin farin ciki, ya sauke nauyin da yake kansa.
Allahu akbar.
Yace Allah, ina yi wannan don kai ne, Allah ka sani, Allah ka taimaka mana mafita. Malam, dutse sai ya koma inda ya fito. Allahu akbar. Sai suka fita. Ka gani? To kowa ya gyara tsakanin shi da Allah. Ka san wani fa yanzu matsalolin shi nan ma sai ita surutu teburin mai shayi, ina ne majalisa, amma ba zai iya zauna i alwala i sallah raka'a biyu daga hannu i roki Allah ba. Amma ya gaya wa kowa matsalar shi. Tur da irin wannan, kowa ya san damuwarka, amma Allahnka baka gaya mai ba, kuma shi zai maka magani. Mutane irin su maka dariya a cewa na fa cikin matsala yake, kai bai ga kwana biyu duk sai rafkanuwa yake ba. Ka gani? Ba gaskiya ba ne. Mutane ba sa iya kai kokensu zuwa ga Allah. Ga Allah yana cewa wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Duk nan da za mu taru mu je mu koma mu kaskantar da kanmu, mu koma mu roki Allah, wallahi sai Allah ya ba mu mafita. Iya mu nan muka koma muka gyara alaƙar mu da Allah, muna iya gyara Najeriya. To amma matsalar shine ni ina jin ku ne matsalar, ku kuna jin ni ne matsala. Dan APC yana jin dan PDP ne matsala. Wani dan APC da ya kira ni, wai baka kar ka manta fa PDP nan su suka lalata ƙasar nan shekara 10. Ta ce to ni ba PDP nake ba, balantane in kare maka PDP in ce sun yi kaza ko ba su suka yi ba. A'a, su suka lalata kaza. In ka samu ɗan PDP kuma ya ce APC sun kashe ƙasa. To duk da za a tare ɗan APC da ɗan PDP a koma ga Allah maɗaukakin sarki, wallahi tallahi sai Allah ya ba mafita. Ba gaskiya ba ne? Wannan shi ne. To sai mu kwana a nan insha Allah Tabaraka wa ta'ala, sai mu tashi fal mashru'u ko an taqula Allahumma inni atawassalu ilayka bi imani bika aw bi imani nabiyika insha Allah. Yanzu dai mun ji magana akan ana tawassuli da sunayen Allah, ana tawassuli da imani, ana tawassuli da aiki ma na ƙwarai, ko ba gaskiya ba ne? To Allah, muna tawassuli da waɗannan abubuwa guda, guda uku. Muna tawassuli da sunayenka tsarkaka Allah, muna tawassuli da sunayenka maɗaukaka Allah, muna tawassuli da su. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya a Najeriya. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya a Najeriya. Allah ka zaɓa mana shugabanni na ƙwarai. Ya Allah, muna roƙonka wannan maƙarƙashiya da ake mana, ya Allah, a ɗauko maƙiyanmu a tilasta su a kanmu. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka ba mu nasara a kansu. Allah ka ba mu nasara a kansu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa bihadha al-qadri kifaya, fa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.